Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu dinga mulahazanta a babi na saɓani, jama'a. Ko jiya mun yi wannan magana dangane da azumin Asabar, wanda bisa dukkan isharat za a yi rigingimun a yan kwanakin nan, domin Ashura ta faɗo za ta zagayo rana ita yau. Yau muna 3 ga wata ko na Almuharram. Rana ita yau za a zo akwai sunna ta azumin Ashura wanda ake iya yin ta tare da rana da ke gabaninta, Tasu'a. To amma kuma ta faɗo ran Asabar, kuma akwai hadisi da ya zo da nassi ƙarara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana azumin rana Asabar in dai ba na farilla ba ne. Abin da kawai zan faɗa nan shine kyala dukkanin maganganu da malamai suka yi, wannan magana annabi ce sallallahu alaihi wasallama. Kyala dukkanin maganganun da malamai suka yi, jama'a, Allah bai aiko su ba, Allah bai ce su za abu ba, manzan Allah ya ce abi. Manzan Allah kuma da kanshi ya ce kada a yi azumin rana Asabar. Kar wani ya ce saboda yana da falala. Akwai azumomi masu falala waɗanda ake bari saboda annabi ya ce ka a yi ko annabi bai yi su ba. Alal misali shine azumin Arfa ya fi Ashura falala, ba haka ba ne? Amma wanda ya je aikin hajji baya yi. Me yasa bai yi? Me yasa bai yi, jama'a? Saboda annabi ya hana ko? Annabi bai yi ba. Me yasa ba za a ce a tunda ya da falala sai an yi ba? Azumin da ake yi na Litinin da Alhamis, idan Litinin da Alhamis ta faɗo maka ayyamu tashrik, akwai wanda yake tunanin dole sai yayi? Zai ajiye, suna da falala. Me yasa ya aje? Saboda annabi ya hana. To me yasa wannan ma annabi ya hana ba za a hannu ba? Why annabi ya hana mutane ba za su hannu ba? Wanda kuma zai ce hadisin bai inganta ba, wannan an riga an kada shi, domin hadisi ya inganta. Wannan an riga an kada shi, ya faɗi warwas. Duk wanda zai ce a shi hujjar shi hadisin bai inganta ba saboda Imam Malik ya yi magana a kan shi, Imam Ahmad ya yi magana a kan shi, Abu Dawuda ya ce mansuhi ne, wane ya ce kaza ne, wannan sunan shi faɗaɗɗe, an kada shi jama'a. Saboda hadisi da kam ya tabbata ta haƙiƙan ilmiyan cewa ya inganta, kuma ba hanyar ainihin wannan as-samma'u kaɗai ba, hanyoyi huɗu lafiyayyu. Karanta Zaharur Raud. To da haka hadisi da ya inganta. Magana kuma akan yadda ake mu'amalanta hadisai, wannan kuma ya zama magana ce ta usulul fiqhi. Malamai sun bi ka'idojin dalla dalla, sun tantance cewa bari yana gaba da yi a Asabar ɗin nan. Karanta Zaharur Raud, karanta kuma koda nan nan kusa Tamamul Minna. Malam Albani da wata magana takaitacciya a ciki kuma mai gamsarwa, da shubuha da ake cewa wai Albani ne kaɗai ya zo ya faɗa, kuma wai ya saba wa malamai magabata. To ai ko da ya saba wa malamai, ya dace da manzan Allah ai Allah alaihi wasallama. Manzan Allah shine gaba da malaman gaba ɗaya. Sannan kuma wannan shubuha ce faɗaɗɗiya har ila yau, domin a cikin malaman da suke wannan maganganun ba Albani ne kaɗai ba, akwai Malam Imamun Nawawi ya yi irin wannan magana, ya mai musu martani wanda suka raunata hadisin. Akwai Ibnul Qayyim din, in mun zo daidai wajen insha Allah za mu yi karatun dalla dalla in Allah ya kai mu daidai wajen a cikin Kitabu Sawm. Duk da yake shi ma fa ya goyi bayan a yi azumin Asabar idan ya faɗo na musamman, amma kuma ya yi magana take warware haka, cewa da ya yi waɗanda suke cewa ai idan mai falala ne za a iya yi, ya ce wannan tarjihi ne mai kyau, amma kuma nassin hadisin ya abahu, nassin hadisin bai goyon bayan wannan tarjihin. Da manzo Allah ya ce sai in na farilla ne, kai kuma yanzu kana cewa ne ya manzon Allah na ƙara ni kuma sai in yana da wata falala, falala Arfa, falala Ashura da Tasu'a, falala waye ma ɗaya masu falalan ku tuna mu, akwai su dai ga sunan hadisan falala a kwanakin falala na azumi ko wanda suke muƙayyada, wanda zai faɗo ranan ne kaɗai in ba a yi ba ta kuɓuce, banda irin kamar situ Shawwal da kake da kwanaki wajen 20 da wani abu da zaka iya yin su, banda kaman ainihin hadisan azumi kwanakin Muharram ko wanda dama ba daidai ba ne ma ka ce sai ka yi dukkan, dan aikace ba a samu salaf suna yin duka din ba da ire-iren su. Ala ayi halin dai wannan mu shine fatawar makaranta Albani, shine fatawan Malam Muhammad Al-Awwal Adam Albani. Yana ma da kaset guda Sunan shi kenan Azumin Asabar. Ga wanda bai saurara ba, ya je ya siye shi a waje, suna nan suna sai da shi, Azumin Asabar. Sai ka ji zantuka masu gamsarwa. Almuhim shine, a wajen saɓani jama'a, ga abin da ya shafi mas'ala ta fiqihu, mas'ala ta ijtihadi, wanda ba nassi ne ƙarara mutum ya saɓawa ba, ko kuma koda nassi ne ya saɓawa, yana ganin yana da wani abu na nassi irinsa ko kwatankwacinsa ko wani ta'awili da yawa nassin, ba a kyaran mutum in ba ta bayyana cewa masoyin zuciya ba ne, ko kuma dama can an san shi maso zuciya ne, ba malamin sunna ba ne, ɗan bid'a ne ko ɓatacce ne. Shine da zaran an ji ya faɗo ta magana kawai sai a auka mai da raddi. Yadda ya wurgota haka za a wurga mishi magana wata bi ta zafi. Amma malamin sunna in ya kuskure ba a mishi wannan. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ya shirye shi mu.